Mu baran addu'ar zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Masu sauraron mu, muna yi muku godiya ƙwarai da aniya a wannan kafa mai tarin albarka. Bari mu yi ƙoƙari mu shiga a cikin shirin a yanzu tare da taimakon injiniya ɗinmu Rashida Hassan Zaku Dagara da kuma ni jagoran shirin, sunana Alhaji Abubakar Grambe. Masu mu, littafinmu sunansa Kowa Ɗebo da Zafi Baki Na Yi. Sannan ku shiga cikin YouTube ku rubuta TV Grambe. An Allah ya so yarda za ku samu shirin Kafar Ka Mai Gida. Ku yi mana subscribe, sannan ku dangwala mana yatsa, saboda duk lokacin da kuka buƙatar shirinmu ya zo, to za ku gane shi. Bar mu shiga a cikin shirin. Mun buɗe muku sashen da za ku iya shiga a wuraren daban-daban don amfani da waɗanga shirye-shiryen da muke gabatarwa. Bar mu shiga a cikin shirin tare da taimakon yanzu haka injiniya ɗinmu na na'urorin satellite da aka ce masa Manu Bubakar, wanda yake Libya, amma kamar muna nan tare. Manu, mu je. Masu mu, jiya dai mun dakata a cikin wannan littafi, yanzu za mu ɗora inda muka kwana. Labari abin da yake faruwa a cikin wannan littafi shine, yanzu ita wannan yarinya ta ba da lokaci ga masoyinta, ƙarfe 1 kenan na rana zai zo a gidansu gobe, kamar yadda aka faɗa a cikin labarin jiya. Ƙarfe 1 na dare kafin mahaifinta ya shiga ya huta, ya zo lokacin nan za su gaisa da shi, ya gabatar da kanshi a matsayin masoyinta a wurin mahaifinta. Alhaji na duka shine mahaifin mai suna Tsayyaba, Tsayyaba kuma ita ce ‘yarsa. A cikin wannan labarin ma rama, abin da yake faruwa shine, yanzu Alhaji Rabi'u shine mahaifin wa Salma. A lokacin nan Alhaji Rabi'u yana zamne, sai yake cewa a Salma ta ce, "Na'am." "Ɗauko mini butan nan." Tana miƙo masa buta. A lokacin nan ya ɗauka, inda ya zagaya a ban ɗaki. A lokacin nan yasa take cewa, "Ya Allah, ina roƙonka don isarka da bayarka, Allah dan tsarkin mirkinka, Allah dan annabin rahama, ka taimaki abbana ya tashi daga tunani, sannan kuma ya samu abin yi a cikin rayuwarsa. Abbana yana da ƙarfi, tsufa bai kama shi ba, amma yau gashi abbana ya zama gwabro. Ya Allah, ka yi mana mafita akan wannan al'amari da nake da tunani a kansa." Menene take tunani a nan? Mahaifinta ne ya dawo yake cewa, "Anshi, anshi," amma tsawon wani lokaci bata amsa masa ba. Sai ce, "Salma." Sai ta hmm, ta firgita. Ya ce, "A ina kike?" Ta ce, "Abba, bari, ina nan ina lissafi, tunani ya yi min yawa a cikin kaina." Sai ce, "Ke ƙaramar yarinya Salma da tunani, ki raba kanki, ki bar wannan aiki a cikin ƙwaƙwalwarmu. Abin da ake gabanki shine kawai ki isar da karatunki, kina ƙarewa insha Allahu za a samu mafita. Ni dai ina ci gaba da yi miki addu'a a matsayina na mahaifinki." Sai take cewa, Abba ya ce, "Na'am. A kwanakin baya mun taɓa wata fira har kaso biyu zuwa uku. Yanzu hirar nan ina so in ƙarfafa ta." Sai yake cewa, "Me kike so ki ce?" "Ƙanwar mahaifiyata, shin baba ko kun neman labarin ina ne take a yanzu?" A lokacin nan sai kim a tsawon wani lokaci ya ce, "Salma, da ke baki bar zancen ba?" Ta ce, "To, ni mamata ta rasu, wadda kuma nake tunƙafo da ita cewa da Hajiya, ita ma ta tafiyanta. Yanzu baba, idan ban ga ƙanwar mamata ba, ni awa nake kenan?" A lokacin nan sai ya ce, "Insha Allahu, labarinta yana cikin hannuna. Tana a gari kaza mai tazarar kilomita 170 da 'yan kai." Ta ce, "Baba, ashe wurin ma ba nesa ba ne." Sai ce, "Ito haka ne, amma menene kike so?" Ta ce, "Ina so in ji inganta." Sai ce, "Na yi miki alkawari, yaushe kike so ki tafi?" Sai ta ce, "Duk ranar da ka bani baba." Ya ce, "Ki shirya gobe, zan baki kuɗin mota, zan saki a mota, kuma zan saki a hannu ta wayar da in kika je akwai inda za ki sauka. Kina sauka, ki yi ƙoƙari ki tambayi gidan mai gari Salihu, insha Allahu za a kai ki wurin ƙanwar mahaifiyarki." Sai ta ce, "Baba, me sunanta?" Sai yake cewa, "Sunanta na Firdausu." Ta ce, "Allah sarki baba, insha Allahu ina son farin cikin ganin ƙanwar mamata."
A lokacin nan ta zo ta zauna cikin farin ciki da jin daɗi. Nan da nan take jin kamar ta ga ƙanwar mahaifiyanta. Yanzu abin da yake faruwa, Masalo yana ci gaba da al'amuransa, yana nan yana ci gaba da addu'a kamar yadda yake yi a kowane lokaci. Hasbunallahi yana yawan karanta ta, musamman irin su li'ilahi quraishi ilahihim, yana iya ƙoƙarinsa a kai, da sauran addu'o'in da suka cancanta na buɗi da na tsaro da kawo gudunmawa a cikin tsarin rayuwarka. A lokacin nan shikenan yana riƙe da tabjinsa, sai aka yi masa sallama ya amsa. Wane ne yake masa sallama? Sai yake cewa, na san dai ka gane ni, Ismail ne. Ta ce, ah, sannan ka Ismail, kama ya ban gane ka ba? Ba kwanakin baya kai ne ka zo ka sa min mini aiki ba? Sai yake cewa, mai gidan wannan ma'aikata yana da buƙatar ganin ka. Sai yake cewa, ka san wani abu ko Masalo? Ya ce, wallahi babban daraktan gaba ɗaya shine yake ƙaunar ka, kai sauran ma'aikatan ma ko da suna da wani abu a ransu, lalle sun gwada suna ƙaunar ka saboda ƙwarewarka akan aikinka. Sai yake cewa, to ai dai ba wata girin girin ba wata mai ba iya aikin ba, ko kuma a ɗauke ka akan iyawar, sai a yi ta bin ka, a yi ta sassaƙa, sai an kai ka an sassaƙe ka. Duk incen da ake ma wannan yau da gobe, wata ran zaka ga ya bushe ko kuma ya faɗi ya karye. Haka ake ma ɗan adam. Gashi ƙwararre ne akan aikinsa, zai amfani al'umma da ƙasa, amma za a bi sa a yi ta sassaƙarsa, sannan a yi ta saransa, sannan a yi ta azabtar da shi, sai an lalata al'amarinsa. Sannan wanda za a kawo a wannan wuri shi kan bai iya wannan aiki ba. Don Allah a bar wanda ya iya ya yi aiki in dai ba mahaliya aka so ba. In an yi haka, ci gaba a cikin al'umma abu ne mai sauƙi. Za a samu farin ciki ga abin da aka sanya ma gaba. Shi yasa kuke gani, duk da akwai adawoyin da ake yi da Turawa, su kan tunaninsu idan ka iya aiki to kai ne wanda ya kamata a bari kai aikin. Ba su da keta ta wannan fanni, ba ruwansu da baki ko fari ko ja, in dai maganar ƙwarewa akan aiki ne. Shi yasa har yanzu idan kuka duba a ƙasashen Afirka, duk wasu masu ilimi irin farfesa, irin doktoci, irin waɗansu da suka ƙware, dukkansu suna ƙasashen Turai, suna da babban albashi tare da gidaje har da matan aure. Yalla me ya samu a irin ƙasashenmu ƙwararre akan aikinsa ba ya da riba? Sai dai a ƙarshe a wayi gari za ka gansa a zamme, an san ya iya aikin, amma saboda baƙar siyasa ba fara ba an durƙusar da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A haka ne kowane lokaci muke cewa muna son ci gaba, ko muna son mu ga kowane lokaci mun kai matakin sauran ƙasashe. A'a, ai ka san babu yadda za a yi aiki da wanda bai iya aikin kuma ya yi, sai da wanda ya iya aiki yake yin aiki. A yi ƙoƙari a ba da dama ga ma'ilmanta da ƙwararri a kowane fanni, in dai ka gansu to ka ba su wurinsu, don wannan wuri nasu ne. Kowa yana son tuƙa jirgi, amma dole ya ƙyale saboda bai iya tuƙinsa ba. A wannan magana masu mu da muke yi tamkar saƙo ne a cikin al'umma. Abin da ya faru a cikin wannan littafi shine, a zamanin nan shikenan sai yake ce masa, bari in shirya, gani nan zuwa, ba wannan wurin ba ne? Sai ce, a na so in te da kai. Ce, a ka je zan zo, don sai na biya wurin abba na, na faɗa masa wannan maganar. A cikin wannan littafi ma mu abin da yake faruwa shine, yanzu ita mai suna Hajiya Mudai, yanzu kai daɗa an ce duk lokacin da ka kuna baka ta da ƙari, a kowane lokaci tana yin karo da wannan yaro mai suna Zaharaddini, kuma tana samun biyan buƙata kamar yadda take so. Gashi da ƙarfinsa, ƙarfi ya kai, tsoro ya ɗebe. Shi kan matashi ne, yaro ne, ita kan tsohuwa ce, amma ta mai da kanta tamkar yarinya. Wannan yana nuna cewa akwai rashin tsoron Allah da sanin Allah maɗaukakin sarki tare da soyayya annabin rahama, walƙila babu ta a cikin wannan zuciya. In dai da kwai su, da ya kamata a ce kowa ya san matsayinsa. Babba babba ne, yaro yaro ne. Me zai hana ana cewa kana yin abin da ba irin naka ba ne? A cikin wannan magana ma mu, a ci tudu a ci rafi, wannan ba labari ba ne. A lokacin nan shikenan, yanzu shi tana zamne ta yi miƙa a cikin jin daɗi da irin kayan da take so a ranta, tana fesa turare, ga mayukan da take shafawa masu tsada, daga na jikka 30, 50 har abin da ya fi haka.
Bar maganar kayan da take sanyawa, wannan tsohuwar idan ka ganta, wala Allah shin yarinya ce ko tsohuwa ce? A cikin wannan magana, masu mu na wannan littafi, shi ne a lokacin nan yarinyar nan suna zaune da babanta. Wace ce ita? Ce wadda aka ce mata Tsayyaba. Abba ya ce, "Na'am, zamanka haka kana ganin ya cancanta?" Sai ce, "A'a Tsayyaba, da ina kike da wannan maganar? Kar in sake jin kina faɗar haka. Bukata ta ita ce in ga mijin da kike so ki aura, in bayar da ke a matsayin matan aure, ki je ku tare a gidan mijinki. Wannan shine abin da ya fi damuwa ta a yanzu. Duk wani abu da kike gani nan mai sauƙi ne a wurina. Ni mai kuɗi ne, mai dukiya, da haka ina iya yin komi lokacin da na tashi in yi abin. Me yasa kike son yin wannan magana?" A lokacin nan ta ce, "Baba, afuwan, na so in faɗa ne." Sai ya ce, "Kin ga, duk abin da kike nufi na sani, ki bar wannan labari." Yanzu wannan mata wadda aka ce mata wa, ita ce wadda aka ce ma Hajiya Mudai. Ta shiga wurin 'yan aiki, ta kai wani lokaci ita take girka ma Alhaji abinci. Sai wani abu ya fara faruwa. A alamu akwai wani abin da aka ce masa kishi daga wa Zaharaddini ya fara yi mata maganar cewa, "Na ga kamar kina shige ma baba fa." Sai take cewa, "Haba dai Zaharaddini, ni fa iyakata in yi ma Alhaji abinci, sannan kuma in goggoge wuraren da ya cancanta. Zaharaddini, me yasa ka ce haka ne?" Sai yake cewa, "A'a, ba na so kina matsawa a kusa da shi." Sai take cewa, "Na san fa abin da nake yi, kuma na san mahaifinka ne." Sai ce, "Duk da haka ni dai." A lokacin nan sai ya fita. A zuciyarta ta ce, "A'a, kenan kishi na ma yake yi. To ni kuma kaka zan yi? Zan zauna a haka ne? A'a, sai dai in yi jifa ɗaya ko jifa da dutse ɗaya a tsuntsu biyu." Abin da take faɗa kenan. A lokacin nan shikenan sai take cewa, Ta ciki na ciki, in ji 'yan iya magana. Wane ne zai barin wannan daula? Wa kuma zai barin wannan dama ta wuce shi? Ina da mutane ƙwararri, bokaye da malamai, sannan in tsaya haka ha ina jiran banza? A'a, ai sai na ga inda mai ya ƙare. Wace ce take wannan magana? Ita ce Hajiya Mudai. A lokacin da safiya ta waye, mutunanka ya isa a gida. Wane ne? Shine Alhaji Idrisa, wanda aka sani da Gamzaki. Zuwansa gida a lokacin nan shikenan sai ga Hajiya. Ta ce, "Mai gida, barka da zuwa." Ya ce, "Yau amma a rigingime." Ta ce, "Mai gida, lafiya?" Ya ce, "Lafiya kalau. Ya ake ciki? An sa ranar auren ɗana?" Sai yake cewa i. Ta ce, "Haba Alhaji, ba na amsa ɗaya. Yanzu fa asibiti ne zani, yanzu fa ina yalle yalle in jira ka zo ne. Shine yasa na san yana gani na zai tambaye ni wannan labari. Na faɗa masa cewa kana nan tafi, sannan shi ma ya san haka. Dan Allah Alhaji." Sai ke ce, Hajiya ta ce, "Na'am, komai ya ƙare, jira ni kawai zan baki amsa. Zan zuwa asibiti, gani ga ki gashi, zan faɗi abin yadda yake. Zai yi farin ciki ɗana in dai ya ji wannan magana." A lokacin Hajiya ta ji wani irin daɗi ya lulluɓe ta, ta ɗauki mota ta tafiyanta. Alhaji ya shiga a cikin ɗakinsa da ba wanda yake shiga face shi. A lokacin da ya shiga, shikenan ya kunna wuta a zomalin nan ya zaka yana dubawa, sai ya ga wata jikka a kusan inda yake zama. A lokacin nan shikenan sai ya zaka ya ɗauki wannan jikka ya zauna. A lokacin da ya jaye majayi ya buɗe, a wannan jikka sai ya ga kuɗi ne dim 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 a cikinta. A lokacin nan shikenan sai ya duba ga wata takarda a ciki. Yana ɗauko takardar, gabanin ya buɗe ta sai waya satar ringaɗa da kuka. A lokacin da ya ɗauki waya sai aka ce masa, "Alhaji, ashe ka ma zo a gida, to barka da zuwa. Da fatan dai jikar da ka buɗe, takardar da ka ɗauko, gabanin ka karanta ta, da haka ina mai tabbatar maka cewa yin aure da ɗanka da wannan yarinya abu ne mai wahala, saboda sharuɗan da suke cikin wannan takarda ba za ka iya amincewa da su ba." A lokacin nan shikenan sai aka aje waya. Alhaji jikinsa yana karkarwa. Nan da nan sai ya buɗa wannan takarda ya fara karantawa. A lokacin da ya karanta takarda ya ƙare, a zamanin nan ya yi dogon lumfashi, Ya ɓata lokaci a shiru bai ce komi ba. A zamanin nan ya dibi kuɗinsa, ya ga lalle kuɗinsa ne da ya ba mai suna Alhaji Rabi'u a matsayin zakka. A lokacin nan sai yake cewa, to me ke faruwa ne? Yana tambayar kansa, shin Alhaji Rabi'u ya san wani hali da yake ciki ne? Ta ya zan ba sa irin maƙudan kuɗin nan ya maido da su? Amma sharuɗan da aka rubuta a wannan sashe abu ne mai wahala a wurina. Ban san yadda zan yi da ɗana ba. Wani sharuɗa ne aka gindaya masa? Shi dai ya yi shiru ya ƙyale. A lokacin nan shikenan sai kuma wayarsa ta sake ƙara, sai ya ɗauka, sai yake ce masa, tunanin da kake yi, kana so ka ɗauki wani mataki ne? Mataki ɗaya ne, ko dai ka kashe mahaifinta ko kuma ita ka kashe ta. A lokacin nan sai ya ce, ah, yi haƙuri da abin da na faɗa, sai dai kuma ita kana son ta da ɗanka, amma in mahaifinta na da rai ba za ka aure ta ba. Sannan magana ta biyu, akwai wani wanda take yake son ta, amma ita bata san yana son ta ba, shi kanshi bai san yana son ta ba. Sai yake cewa, ban fahimci maganar ba. Sai ce, i, na yi maka ita ne gwari-gwari. Abin da ya sa ni faɗa maka haka, akwai wasu alamu da suke nunawa, amma sam ba abin da ya bijiro daga baki ko zuwa zuciya. A lokacin nan sai yake cewa, Gamzaki ya ce masa na'am. Shin ba za ka biɗi wata ‘ya ba ka arma ɗarka? Arman yarinyar nan haɗari ne gare ka, saboda ko da an yi sa ne, ko da ba ubanta da rai, akwai abin da zai biyo baya, sai ka ƙumma kiɗi da karatu. Ka lallashi ɗanka, ka ba shi wata hanya wadda za ta sa ya manta wannan labarin. Idan ba haka ba, abin zai lalace. Ni ina mai maka maganar hannunka mai sanda. Yi hankali da abin da yake faruwa a cikin wannan tafiya. Ka sani, na sani, ba sai na faɗa maka ba. Akwai fitila a kanka wadda take haskawa duk inda kake, labarinka yana cikin hannunmu. A lokacin nan shikenan ya ce, afuwan, zan ɗauki mataki. Yanzu abin da yake faruwa a cikin wannan littafi, masu sauraronmu, a wannan safiyan ne Alhaji Rabi'u ya kai yarsa wadda aka ce mata Salma a wurin mota irin wagga ta yin transport, mota mai zirga-zirgar ɗaukan mutane don kansu a wasu garuruwa. A wannan gari bisa hanya yake. A lokacin da ya kai ta, ta shiga a cikin mota, ya ce mata, to, Allah ya kiyaye, kwana 3 ni baki. Kwana 3. Ta ce, baba, kwana 3 ma ya yawa, ba don ƙanwar mama ta bace, saboda ban san halin da za ka shiga ba. Sai ce, babu kome, zan yi haƙuri a haka. Akwai masalo yana tare da ni, kuma insha Allah zan yi ƙoƙari in dafa ma kaina abinci. Salma sai ta fara kuka a lokacin da ta ji mahaifinta ya faɗi wannan magana. Ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Baba, za ka dafa ma kanka abinci? Ce, eh, ba komai Salma, haka Allah ya ga dama. Duk abin da yake faruwa gare ni, ki yadda da cewa muƙaddari ne daga Allah. Na yadda da Allah, na yi imani da shi ya halicce ni, sannan ni bawansa ne, na san kuma zan koma a hannunsa. Yardar cewa abin da yake faruwa gare ni Allah ne, saboda lumfashin da nake lumfasawa na Allah ne. Salma, babu abin da zai faruwa ga ɗan adam duniya sai Allah ya sani. Da haka ki yadda da wannan ƙaddara, ki je ba komai. Dafa abinci na kwana 3 a wurina ai mai sauƙi ne. Ko kina tuni cewa da ni tsohon bafatake ne? Masu ɗaukar goro a kai har mun yi kora? Bar maganar ɗaukar sauran kayayyaki don dai mu samu mu tsira da kanmu. Mu samu halaliya mu je mu saida mu ciyar da iyali. Haka Allah ya taimake ni, ni samu arziki ni iyali. Muka yi aikin hajji, ni zo ni gina wannan gidan da muke ciki a yanzu. Yanzu dan duniya wala Allah arziki ya karye na cewa shikenan Allah bai yi min komi ba? Salma, ki sani Allah ya yi ma ɗan adam komi, ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi. A lokacin nan shikenan sai ya shafe mata hawayenta. Abin da ya kamata a ce uwa ta yi mata shi, sai sa hannuwansa ya shafe hawayen idanun yarsa. Ya ce, ki daina kuka, in Allah yadda kukanki ya ƙare. A lokacin da mota ta ɗaga ta tafi, Ya daɗe tsaye yana kallon wannan mota sai da ta fita daga cikin garejanta. A lokacin nan ya kama hanya don dawowa a gida. Ya kira inda yake ce ma mai gari, akwai Salma tana nan tafi cewa da ‘yata, idan ta sauka a kai ta wurin mahaifiyanta. Mai gari ya ce, insha Allahu ba zan tafi ko ina ba, zan zauna a bakin fadata gabanin ta iso. Zan saka dogari ya isa a can inda wannan mota take tsayewa. Duk lokacin da Salma ta sauka, to insha Allahu zai fahimce ta. Yanzu a wannan magana ma mu ƙarfe 12 sai Tsayyaba ta yi rapele, kamar yadda Bature yake cewa rappel ko rapele, ban sai da ake kiransa ba. Sai ta yi kiransa ko tunasar da shi, ta ce, bari in tuna maka, ƙarfe 1 ne haɗuwarka da mahaifina. Sai yake ce mata, Allah sarki, na ga kamar kina karkarwa, me kike tauna na baka na tuɗa ne? Ina mai tabbatar miki zancen da nake miki, ni har na yi wanka na ƙare, sannan na shimfiɗa tufafi ga su a jikina, zamme nake ina hutawa, ina duba agogona, ina so in zo a lokaci ba latti. Ta yi farin ciki, ta yi dariya, ta ce, angona, Allah ya zo da kai lafiya. Sai ce, amin summa amin. Masu mu za mu ɗan huta. Kun san an ce rai goro ne, shi kan ruwa aka bashi. Ku bari mu sha ruwa mu koma aiki.